To, masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Dandalin Kundi, shirin naku mai farin jini wanda ƙungiyar Kundin Muryar Mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, take ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Yunusa Muhammad Gaya, wanda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Instagram, Facebook da kuma TikTok don ganin yadda take kasancewa a kodayaushe. Wanda a shafin namu na YouTube, wato Kundin Muryar Mawaƙan Arewa, a nan muke saka muku wannan shiri. A yau kar mu ja ku da nisa, mun yi babban kamu. Saboda alƙawari ne namu na cewar muna za mu iya tattaɓa ko ina da ko ina a cikin masana'antar nan ta Kannywood, kama daga harkokin da suka shafi mawaƙa, producers, directors, duk wanda yake da ruwa da tsaki za ku iya ganin shi a cikin wannan shiri, masu kallo. Saboda haka a yau muna tare da Dalhatu Musa Dakata, wanda muka fi sani da Nuhu Kansila a cikin shirin ku na Daɗin Kowa. To amma dai ban sani ba, bari dai mu fara maka barka da zuwa tukunna kafin komai ya tabbata.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Ne wa kowa fatan alkhairi.
To, Nuhu Kansila, fuskar za a iya cewa a yadda ta fi sanuwa. Ta fi sanuwa, shi sa ma sunan ma ya tafi da Kansila, ga ko wasu ce ni ma ɗaya sunan masu kallo Ɗanɗano, wasu ce Ɗanɗano, yawwa. To amma sai Ɗanɗanon ya riga Nuhu Kansila sosai.
Nuhu Kansila.
To amma ya aka yi Nuhu Kansila ya zo yi superseding Ɗanɗano?
Eh, to abin da isa in ka duba cewa shi fim ɗin Ɗanɗano an yi shi da jimawa. Shi kuma fim ɗin Nuhu Kansila an yi shi a yanzu. To maybe da aka tsinci kai a yanayin tunda dimokuraɗiyya ake yi. Kuma sai ya zo daidai role ɗin ya zo daidai da abin da yake damun mutane. To shi yasa za ka cewa ko ba ka da Nuhu Kansila a mazaɓarka, to akwai a ƙaramar hukumarka. In babu a ƙaramar hukumarka, akwai a jiharka.
Gaskiya ne.
To shi yasa ka ga cewa za ka ga wasu da dama ma sai ka ga an ce a ga wani, ga Nuhu Kansila, akwai sunansa da gaske Nuhu Kansila. Sai ga cewa irin ɗabi'un Nuhu Kansila bai jin daɗi ko iyalansa ba su jin daɗi da an ce Nuhu Kansila, sai ga takwara da ana iya samun wannan abubuwa.
To ko kuma ko za mu iya cewa abin da ya sa mutane suka fi riƙewa ko dan maybe a role ɗin da Nuhu Kansila ya aka yi a Daɗin Kowa, maybe ko negative, ko dan negative abu ne.
Eh, ya taimaka ai. Za ka in dai fim ne, in dai za ka fito a role wanda yake negative a ciki, kuma za ka ba da gudunmawa ta rashin tausayi, cuwa-cuwa, tashin hankali ne, za ga cewa mutane sun fi karɓar abun nan, amma yana iya tafi da entertainment. Idan misali nake acting ɗin kansila, ka fahimce ni, nakan shigar da entertainment, wato ɗan comedy wanda zai ja hankalin shi mai kallon, in dinga jan shi yana bi na da kallo, domin ko da damuwa ba damuwa in sauke masa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai kuma in dawo in yi aikin kansila.
Da aka yi.
Eh, sai kuma in koma sai in aro harkar da za ta kwantar maka da hankali wajen kallon abin, in kuma nishaɗantar da kai cikin hikima.
Wannan ai yana nuna gogewa. Masu kallo suna son irin haka saboda su samu gogaggu, musamman a wannan gaɓar. Ya sai tuna min da wata misali, wannan gaɓar da muke cikin wannan lokacin da zaka ga masu kallo suna yawan criticizing ɗin jarumai. Irin za ka ga mutum shi yana gida bai san ya aka yi marubuci ya gama, aka yi rubutu, aka yi supervising ɗin script, aka yi komai, amma lallai sai ya zaƙulo kuskure ko ce wannan jarumin bai kaza kaza ba. Ya kake kallon wannan abun a wannan lokacin?
To ai ka san shi ɗan adam da ka gan shi nan, ka bar shi nan yanda ka gan shi. Allahn da ya yo shi shi kaɗai ne yake mashi daidai.
Zai iya masa. Gaskiya ne.
Akwai wanda ɗan adam ɗin da zai iya ganin Allah zai iya cewa a canja masa halitta, ko kar a yi shi talaka, ko kar a yi shi kaza, domin yana da ra'ayinsa da choice ɗinsa.
Shi abin da
Shi haka zai ba Allah shawara. To ɗan adam ɗin kenan, tara kake baka cika goma ba, ka gane? To amma kuma duk halittar ɗan adam gaba ɗaya, da mu mutane, da aljanu, da mala'iku, da dabbobi, hikimarsa ce yanda ya tsara haka yake so haka ya, babu wanda ya isa ya tirsasa shi akan ya canja Daga abin da ya so.
Gaskiya ne. Haka ko dole za mu ƙyale mutum kawai da ra'ayin shi kawai, shi ya ga ra'ayin shi, ga kawai ga abin da yake ganin zai iya yi, zai iya in an yi abu ma gaba ɗaya kun gama ƙure basirar ku, sai ce shi kawai ba ƙware babu fa ƙwarewa.
Eh mana, ai bari mu ɗauko maka wani ɗan ƙaramin misali. Ko a gidanka za ka iya bakin ƙoƙarinka, kuma ta yadda kana iya bakin ƙoƙarinka.
Gaskiya ne.
Amma idan rai ya ɓaci, sai ka me ka taɓa yi mani ne, kai ba kunya ba namiji ba ɗan goyo bane.
Ba ɗan goyo bane, eh.
Dama ai an ce in ka nuna ƙaunarka da mutum, sai ya zo ya nuna ma kai ba kowa bane.
An ce
Shi ɗan adam ɗin kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma da yake shi Allah mai yadda ya so ne a lokacin da ya so, baya haɗawa a ce duka ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Akwai masu tunani irin na mutane, akwai masu tunani irin na aljanu, akwai masu tunani irin na dabbobi.
Wani sai ka ga gafa gurin gafa gabas ɗin, sai kawai ka ga mutum ya juya, musamman a kafafen sada zumunta na zamanin nan, kamar musamman Facebook. Sai ka rasa da ɗan shekara nawa ne shi wanda ya wannan rubutun.
To kana ina mutumin nan dai da kake magana, shine ya kwanta sai ya ƙirƙira, sai ya ƙirƙira, sai ya ce ɗanɗano ya mutu, sai ya ɗauko wata jana'iza ta wani sai ya sa haka kawai, ba gaira ba dalili, ba dangin iya babu na baba, kawai don ya samu followers.
Kawai. Babu Kuma ai a lokacin da ake irin aka yi wannan, ina jin ai ba a ma fara irin kamar za a ce ko don ya samu engagement wanda za a ce za a ringa biyan sa kuɗin da a lokacin ma ina ga ai ba a ma fara ma biyan kuɗin Facebook ba, musamman ma ko yanzu da aka ce da aka zama aka tabbatar ana biyan kuɗin Facebook. Amma ya muke ganin wannan ƙirƙirar ƙarya haka a irin wannan zamanin namu na wannan, saboda shi wannan shiri muna tattauna komai ne.
Eh to ai dole ka tattauna komai. Idan ka ɗauko irin wannan abun da ake ƙirƙira Facebook, ka gane, ai ya faro ne tun zamanin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko akwai munafukai, su ne ai, ka gane?
Ƙirƙirar ƙarya, eh, ba gaira babu dalili. Masu ƙirƙirar falsehood kawai.
Ina gaya maka, tunda ko a yanzun nan misali, akwai wanda zai je teburin mai shayi haka fa garaba da ya ce yau a Zaria Road, ai yau ɗin nan da aka yi wani abu, ina gaya wani mutum ne da kansa kansa guda biyu ya zo ya rantse maka fa a gabana, ni na gan shi. Ina kwanar da zaka shiga Farm Center nan, wata mota ta ture shi kan ɗaya kan ya fita, ɗaya kan ya ake ta faɗa da shi, sai an je police station an biya shi ɗaya kansa. Sai ka nutsu ka fahimci ka gane me yake ne, kai malam kai maƙaryaci ne.
Shikenan.
In ya girme ka, ya ce ka rena shi.
Ka rena shi.
Dan me yasa zaka ce yayi ƙarya?
Kuma shi ya san ƙarya ne.
Kuma ya Wallahi ya san ƙarya ne. An ɗauko maka labarin marubucin littafi. A ɗauki littafi na soyayya a rubuta tiryan tiryan, duk marubuci yana ɗauko abin da ya shafe shi ne ya rubuta labari a kai.
To.
Ina fata ka fahimce ni.
Na gane.
Wala Allah darasi ne, wala Allah izina ne, wala Allah abin tausayi ne, wala Allah faɗakarwa ce, wala Allah nishaɗi ne, duk a cikin haka.
Amma dai ya shafe shi.
Ya shafe shi, ai in bai shafe shi ba, ta ina zai zauna ya ƙirƙira?
To.
Zai ƙirƙiro wasu labarurrukan kam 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 dan dai kawai ya ja hankalin mai karantawa.
Sai a tace.
Sai a tace shi ya ɗora, sai ya ɗauko akwai abin da ba zai yiwu ba, akwai kuma abin da zai yiwu. Kai da kake karanta ga kai wannan ba fa zai yiwu ba. Kai da kake ce ai wannan yana yiwuwa, ni ma ya faru a kaina. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
So wa'annan yanayin da yake faruwa, ka fahimce ni? Yanayin da yake faruwa na ƙirƙira na waye, kaga ai basira ce. Ka gane? Gizo ne a cikin mutane da hula, ko gizo ne cikin hijabi.
Hijabi.
Ka gane ai.
Na gane, eh.
Ko a zauna, duk abin da marubuci zai rubuta a littafi, haka ɗan fim yake kwaikwaya, duk ba gaske ba ne.
Kaga kawai wani fiction ne kawai ake.
Alhamdulillah, dan kawai a ja hankalin al'umma. Ai za ka ga wasu suna rubutawa, wannan labari da za ku kalla gaskiya ne.
True life story kenan.
Ko duk abin da kuka gani gaskiya ne, ya faru.
Ya faru. Kusan mutane ma kamar ya fi jan hankalin su irin wannan.
A ce gaskiya ne.
Shi yasa ake yawan rubuta ma, saboda mutane su kalli abu.
Kuma za ka ji a ciki an ce wannan ƙirƙirarren labari ne. Duk da fa gaskiyan ne, ƙirƙirarren labarin ne. In ka ga yayi kama da ɗabi'u irin naka, ƙirƙira aka yi, ba da kai ake ba.
Naka.
Saboda in ka ɗauki labari na ka tsara shi kai, to ba fa ba da ni kake ba, kuma da ni kake. Amma ban isan ce da ni kake ba. Saboda na san kai ka san ni, kai ka san ɗawainiya ta, ka san rayuwa ta da ni.
Gaskiya ne. To, Ɗanɗano, ko mu ce Kansila. Wai akwai banda Daɗin Kowa. Akwai fina-finai da yawa da kake da role wanda kusan sai an kalli role ɗin. Ni bari ma in ba da amsa da kaina. Sai an kalli role ɗin an ga ya fi dacewa da kai, sannan sai a saka.
Haka.
Akwai yanzu wani trending film da kake ciki wanda mutane kawai yake nema ya dame wancan role ɗin naka na cikin Daɗin Kowa misali?
Eh, zai wuya, amma akwai. Ka gane?
Eh.
Fim ɗin Wata Shida.
Wata Shida.
Eh.
In ba bari na shiga gaba in ce Da ka zo ka zama uba na bogi.
Shiga. Eh.
To ba mu dan ba mu wani abu daga ciki.
Eh, ka san abin da ka rena shi yake zama kai wani abu. Ina fata ka fahimce.
Na gane, eh.
Har muka gama wancan suna sanan mu kawai mun ɗauka, yes, baban bogi ne kawai, normal, shi kenan, ba wani abu, shi kenan. Ka gane?
Eh.
To da yanda mutan gari suka damu, a uban bogi, a ni ma ko wanda zan zo zan yi aure ɗauke ka bogi.
Ɗauke ka.
Shi ne wai mene ne wannan ne na bogin ne? Me na bogin? To sai da producer ya kira ni yake ce mun, kai, albishirin ka. Nace goro. A lokaci kankani an samu mabiya sama fa da miliyan 1. Nace akan me?
Na samu labari.
Yace a ɓangaren ku na wajen iyayen bogi. Yace Allah da iko yake.
Kace abin da baka ɗauka ba ma da
Wallahi Alhaji. So daga ƙarshe mun yi season 2. Ka gane? Sai aka ƙara mana sinasinai fiye da tunaninka. Wanda har zuwa muka yi, muka je muka tare a gidan surukar tamu, sai da aka kore mu.
Ai za ku yi abin da ya baka.
Amin.
To ai ba ma tare ba ma, ana cewa ana zuwa ana cewa to gashi nan ku zo ku sa, ai gashi nan ga ɗan nan naku nan, gashi nan ya zo. Kuma ka ce in dai akwai kuɗi, in dai za a bada kuɗi, to ko ba abin da ma ba za a yi ba.
Labarin nasu ya yi kyau sosai. Kuma ni ya burge ni.
Ya burge ma masu kallo gaskiya.
Eh, kuma abin da nake jin daɗi. Abin da nake jin daɗi har gobe shine a duk lokacin da zan yi fim akan bani abin da zan iya. Bana so a bani abin da ba zan iya ba.
Shine ai nayi ma wannan tambayar, nace wai suna duba kamar misali in za a yi casting akan duba wani abu, sannan ya kamata mu taɓa me yasa, tunda akwai a position ɗinka misali yanzu a role ɗin da kake yi, sai an duba an tantance an ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Me yasa ake samun matsalar kaga an ba mutum role ɗin da bai dace da shi ba? A ina kake ganin wannan matsalar take?
Eh, matsalar tana gurin producer. An sha kira na a ce mun za ka yi, za mu yi aiki da kai. Sai in tambaya shin ɗin yake, sai a ce mun kaza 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 kaza. Da ya fara ma sai in ce a'a, wannan ba role ɗina bane. Je samu wani, ka kira wani, aikinsa ne.
Zai fi dacewa.
Ba nawa bane. A'a, na ce kar mu ja da kai man ɗan uwa. Nemi wani, in ba ka da ga nan ba shi, je ka kira shi. Ka je ka neme shi, shine ya dace da wannan role ɗin.
Sanin ƙa'ida.
Ba ni ba. A irin haka ne, ka fahimce ni?
Na'am, eh.
Wasu suka zo suka same ni. Za mu je mu yi fim kaza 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 kaza. Ka gane? Na ce ya role ɗin yake? Suka ce baba ne ni, baban yarinya ne ni. Na ce to shi kenan. Sai da muka je aikin. Ka gane? Da muka je aikin, ashe aikin irin aiki ne tun lokacin da ake bautar irin gumaka, tsumburburu da waye da waye. Na yi shiru. A cikin aikin ba zan ce Allah ba, ba zan ce Annabi ba, ba zan ce wannan ba zan ba.
Ba za ka yi ba.
In dai aiki zan yi shi, ba zan ambato Muhammadu Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kuma zan ambato Allah ba. Ina ga ƴan uwa mu bar shi. Saboda mai ai acting ne, nace acting hauka ne? Ni musulmi ne. In za ku kwatance da irin wannan a cikin industry ɗin, muna da ƙabilu.
Masu oda addini wanda
Aha. Ka gane? Duk da sun ce a to ai addinin ma addini ne na tsumburbura na waye.
Ko ƙirƙirar shi aka yi ba yau ba wani
Nace no, duk a cikin mu akwai wanda za ku ɗauko ya muku wannan role ɗin, ni ban yi.
Ba gaskiya ne. Akwai wanda ma za a samu ba Kirista ba musulmi ba ne.
Suka dace saboda jin kunya da su suka nace ku ne ta kwafsa. To duk zancen zan je ce Muhammadu Rasulullahi. Sai na ambato Annabi, sai na faɗa Allah, sai na faɗa Annabi.
Kaga abin ba zai
Ina ce musu ba zai yiwu da na gaya musu. Nace sai ai bai yiwuwa. In dai abu ne ba za a ce an ambato Allah da Annabi ba shi da amfani.
kira Allah kira Annabi abu ba zai.
Sannan aka zo kan batun haƙorin makana. To ai kaza, na ce to he ku ya za kuke so a yi, cire shi za kuke so a yi ko?
Ko ya kuke so a yi? Na ce, me yasa kafin lokacin da kuke ina ce ina marubuci? Na ce, kai, me yasa da kake drafting na labarinka, wani ka zo casting, sai ka ce, a to ai ɗanɗano yana da haƙorin maka.
Tunda na san shi farin sani.
Tunda ka san ni, to ina da haƙorin maka, ya zaka da haƙorin maka tunda fim ɗinku na anna ne ko ma wanda ba su da addini, ya zaka da ni?
Kaga sai a je abin da za a yi.
Na ce nan gaba ku dinga tsayawa kuna nazarin me ya kamata.
A nazarin abin da akwai gaskiya masu ƙoƙari sosai a film industry, amma kuma wasu kamar ina jin akwai wani abu da ake kira wai ni a haka, ni a haka. Wannan abun ya kake kallon wannan abun da wajen tasirin nuna wa duniya cewa akwai rashin, saboda so tari zaka ji a cikin ka ne zaka ji a cewa ko ya Hausa suke cewa ba haka kike ba da kai, zaka a cikin masu kallo ɗan arewa da yawa su ne suke kallon fim ɗin Hausa, sai ka ji ana ƙalubalantar rashin ƙwarewa, sai ga mutum ana comparing to Nollywood, a Hollywood, Bollywood, a ce kaza kaza, wanda kuma akwai za a iya comparing Kannywood, duk kowa yana tunda ƴan Kannywood ɗin ma ana tafiya can Turai a je a baka ga mutum ya je ya karɓo award kuma a tsakanin ƴan China, a tsakanin ƴan abun nan. To ya kake ganin a yanayin da ake ƙalubalantar rashin ƙwarewa, musamman wannan kalmar da na faɗa ta ni a haka, ya kake, wani irin shawara kake ganin za ka yi bayar?
Eh, shawarar da zan bayar shine akwai abin da ake cewa idan baki da kitson wani gashin wance, kar ki ce zaki kitson wance, ko? In baka da jari, kar ka soma. Rashin jari shi yake kawowa wannan matsalar ta faru. Shi fim ana buƙatar kana da jari, domin waƴanda aƙalla za su ci abinci a harkar nan suna da yawa. Tun daga kan crew har zuwa jarumai, kowa yana suna da yawa. So amma babu daɗi ka zo ka ɗauko labari kuma ba za ka iya gabatar da labarin ba, domin wani za a ga approx ɗin an sa za a ci rago, amma zai ta zille-zille, ya ta zille, a ƙarshe ina gaya ma ko ku ƙare a kifi ko balangun ₦1,000.
Ko kuma a kawo abin rufe ragon, a ce kawai a ɗauka A ce a ɗauka an
Ko a ce ragon ne. Ka gane, a ce ragon ne. Shi misali ina son in yi fim, ina son ka rubuta min fim, zan gaya ma jari na ƙalilan ne, ɗan kaɗan ne, ba wani jari ne da shi. Kuma marubucin sai ya zauna ya create da duk ƙarya ce, sai ya zauna ya create ɗin yadda za ka iya, ba a ɓaro maka aiki ba. Wasu suna producing fim ne don su burge wasu, wasu don a ce ni ɗan fim ne, wani don a ce ni producer.
Kowa dai akwai manufar da yake amfani.
Duk akwai mai manufa ta masu manufar dai su samu jari su yi kuɗi a cikin harkar sun fi yawa. Masu manufa kuma a ce su ne suna nan.
Amma a wannan lokacin ana akwai musamman fina-finai da zaka suna tasiri a matsayin ku na manya a cikin wannan harkar. Bari ɗan yi wata tambaya. Za ka ga akwai fina-finai, akwai wanda suke akwai ana kashe kuɗi, wanda fina-finan da aka fi yawan kallo yanzu za ka ga akwai manyan kuɗaɗe. To kana da wata masaniya ko wani idea na yadda kuɗaɗen nan suke dawowa?
Eh, wasu muna da labari. Ai in kai mai kyau ko za ka ci ribarka. Misali idan kai fim ko kai fim, tunda yanzu Allah cikin ikon shi da kaga da an yi fim ana kaiwa kasuwa.
Kasuwa, eh.
VHS ne a wannan lokacin. Daga VHS ya koma CD.
Ruwan bai.
Yawan bai duk an ci kasuwannan gurin, ka gane? Inda duk alhamdulillah an je an ka karɓi kuɗaɗe duka da sauransu.
Sinima.
Yanzu duk masu wannan sai da fina duk kun koma sai da blouse, wani ƴan gwanjo suka koma. To yanzu muna tunanin harkar za ta mutu, sai aka dawo abin da ya faru na turawa ko masu turi.
Digital dai, eh.
Eh, masu turi ko suke turawa. To shi ma aka yi ta yanzu ya kawo gidan talabijin za su sayi right. Ka fahimce ni? Kuma za ka tura, za ka buɗe channel ɗinka, ita ma kai ta tura, kai ta faman talle-talle, group group, kai ta tura musu, kai ta damun mutane, wai ai maka like ko share ko waye da sauran. Duk a nan fa ake. Amma in kayi mai kyau, wane ne zai gaya wani, ah kai wani abu fa ya fito kaza, Allah Allah Allah, duba duba duba.
Sannan kuma ga ma kamar tallika ma da ake ƙara sawa a cikin fina-finai sauransu, kaga zai zama gaba ɗaya
Yawwa, dukka da ake samu a ciki, ka gane ko? To sai ga cikin yardar Allah wasu duk haƙuri ne.
Saboda wannan tambaya ce ta masu kallo sosai wanda suke yawan tambaya, ana yawan tambaya sosai cewar wannan kuɗaɗen da sai ka ji mutum ya ce ya kashe kuɗi wajen miliyan 50, ya kashe kuɗi wajen miliyan kaza a cikin fim, amma sai ka ga mai kallo na tunanin saboda shi ba shi da masaniya. Amma ire-iren ku wanda kuke da sani, masu ruwa da tsaki, ya kamata kaga idan irin kaga wannan ya sa zai iya sawa misali masu kallo su fahimce mu da
Akwai fim ɗin da ka kalle shi ka san an kashe miliyoyi, Akwai fim ɗin da ka kalle ka san an kashe dubunnai.
Gaskiya ne. Daidai dai kuɗinka daidai.
Daidai shi yawa, daidai kuɗinka daidai shi.
To, masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da Dalhatu Musa Dakata, wanda kuka fi sani da Ɗanɗano ko kuma Nuhu Kansila, inda muke ci gaba da tattaunawa akan batutuwan da suka shafi Kannywood da kuma har da ma wajen Kannywood, da kuma irin ire-iren misali masu sponsorship ko kuma zuba jari a harkar, da kuma yadda dai harkar za ta ci gaba. Malam Nuhu Kansila, ko in ce Ɗanɗano.
Ina jin ka.
Mun yi maganar ci gaba yanzu a cikin kalmata. Menene matakin da zai kawo ci gaba misali a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Menene kake ganin a shawararka?
To,
za mu yi maganar ci gaba, sannan kuma za mu yi maganar ƙalubale.
To, ci gaba yana zuwa ne idan shi producer ya sanya gaskiya a ranshi. Ma'ana, idan jarumi ya zo yi mashi aiki, ya ɗauki haƙƙin shi ya bashi. Ba je ka jima ba kace na ce. Jarumi ya sauƙi ya zo maka akan lokaci ya yi maka aikin ka, to ɗauki kuɗin shi ka bashi, hankalin ka kwance, yanda kuka yi ɗin nan ka bashi. Kuma duk producer da yake da aƙida, wane ina so mu yi aiki da kai, nawa zan baka? Wannan shine jajirtacce, nagartacce, amintacce, wanda ya kamata kowa ya aiki da shi.
Mutum. Na fahimta.
Akwai producer da in ya kira ka saboda isa ko taƙaita, zo za mu yi aiki da kai gobe, shikenan.
Kai ko ba ka iya cewa ba ka ce nawa za ka
Eh, akwai abin da kake dubawa. Na farko, kana ganin cewa yana da kuɗi. Bayan kuɗi da yake da shi, kana ganin cewa in ka zo kai wannan aikin zai baka abin da ma baka tunani.
Ok, wannan ai ana
Wannan dalilin yakan ɗan yi kawaici kaɗan basa.
Na gane.
Ka fahimce ni? Sai ka je ka yi aikin, in ka yi aikin sai ga abin da za a baka wala Allah ya ƙasa da abin da kake tunani, wala Allah ya sama da abin da kake tunani.
Eh, to amma yanzu sai in ce babu misali a yadda kuke ayyuka, babu kenan, zan iya cewa babu wani tsayayyen farashi kenan haka a cikin, tunda akwai jarumai ko kuma akwai maƙotanmu nan misali 'yan kudu, mu kawo misali da su. Za ka ga mutum yana da wane ko browsing kai a cikin misali in kai browsing, za ka ga kowa, za ka ga an ce wane ga farashin shi kaza, in za ka ɗauke shi fim ga abin da ake biyan shi fa kaza fa kaza fa kaza. Misali a Kannywood babu wanda suke jarumai da suke da irin wannan farashin?
Babu.
Babu saboda me?
Babu. Saboda wayo.
Su waye masu wayan kenan? Su Producers ko kuma jarumai?
Producer. Producer. Jarumi ina ya ga wayo?
Sai yadda aka yi da shi.
Ai yanzu misali, ni da nake jarumi, sai yanzu wani ba kira na interview kai ba, sai na ce to ka fara magana da manaja na.
Na gane.
Daga nan za ka fara cewa shi ya ɗauki ran rayuwarsa da haka ne, yaya, saboda community ɗinmu ne a haka.
Haka ba za mu yi comparing to wa'ancan ba kenan. Tunda su gaskiya kamar da kai magana suna da manajoji.
A tsanake suke, kuma business suka ɗauki abin.
Kamfani ne.
Yanda mu ma muka ɗauki business ɗin abin, ka fahimce ni? To amma ba mu ba shi muhimmanci yanda za mu yi aikin da ya dace da business ɗin ba. Ma'ana, idan kowane jarumi, komi ƙanƙantar shi, komi ƙanƙantar shi, a ce duk wanda zai aiki da shi, ka fahimce ni? Ko ba shi da manaja, to yana da tsari. Me tsarin? Shine yana da form. Form ɗinsa nasa na kansa. Producer, za ka yi aiki da ni, to zo ga form ɗina. Mu haɗu, ga ni ga ka, ga form ɗina. Eh, kwana kaza zan ma aiki, kasin kaza ne, kuɗi na mai nawa ne, kuɗi na kaza, form. In zan zo akan lokaci, in na saɓa maka lokaci zan biya ka da jini, in kai ka saɓa min za ka biya ni kaza kaza kaza. Ya sa hannu, ka sa hannu.
Kamar ba a fiye ma aiki da irin wannan masu tsarin
Ba a fiya ba, sai dai misali kamar Arewa 24. Ita wannan kafin ma mu shiga aiki muka yi contract da su. Ka san me za ka yi, ga kuɗin ka nan a takarda. Ka fahimce ni? Kai signing ka amince da wannan kuɗi. In baka amince ba, ka ce baka amince ba. Kana so a ƙara maka. In sun ga dama su ƙara, in ba su ga dama su ce haka za su tsaya.
Mun yi maganar ci gaba. Wani irin me kake hange game da ƙalubale, abubuwan da suke ɗan takawa a ƙungiyar ko in ce masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wani irin ƙalubale ne ke taka mata birki?
Akwai ƙalubale da yawa a cikin masana'antar. Ka fahimce ni? Ƙalubale ba za su ƙirgu ba saboda yanayin da masana'antar ta shiga ciki. Amma ba ita kaɗai ba ce haka, duk masana'anta ta duniya kaf da ka sani tana cikin wannan matsalar.
Ko ina dama ana samun
Mu abin da isa al'umma suka fi sa ido a cikinta, saboda haɗakar da ake tsakanin mata da maza. Ta kai yanzu cewa mata za ka ga sun ce su ma suna son su yi kyamara, mata suna so su yi sound, mata suna so su yi makeup.
Ina ganin wasu daga ciki, kuma ba ci gaba bane haka, ko kuma dai wani abu ne?
Eh, ci gaba ne, saboda wata ta yadda ta zo ta nemi acting ɗin, ba a bata dama ba.
Bari ta yi aiki.
Bara ta nema ta yi aikin, ba ma ba don komi ba fa. Ka fahimce ni? Kawai tsabar ta ci da kanta, ta ci da iyayenta, ko ta ci da marayun da ke gabanta, ko ta ciyar da yaran da babansu ya sake ta ya batta da su.
Ta dai rufa kanta asiri.
Ina fata ka fahimce ni. Matsalolin da mata suke ciki, ka fahimce ni, abin a tausaya ne, abin a duba ne. Wallahi babu macen da take za ta samu miji, ta samu cin safe daban, na rana daban, na dare daban, ta samu kwanciyar hankali ta ce wai za ta fito ta shiga fim ko za ta fito ta yawon bariki, bai yiwuwa.
Yanzu ka duba fa a yanayin yadda ake kai wannan batu, a nan ne kuma za ka ga mutum wai ya ɗauko ko kila ya kirawo macen ta wuni, kamar yadda ka faɗa ɗazu, za ka ga producer, misali ka ce producer da yake iya biya yake kaza. Kaga in aka ce wanda yake iya biya yake iya sauke haƙƙi, kaga kenan akwai wanda baya iya biya, baya sauke haƙƙi.
Da yawa.
Kaga kenan zai iya cinye haƙƙin waccan, ita ma ita waccan mata kenan.
Nawa aka yi? Ai ba abun ban tausayi, abun takaici, Alhaji. Idan ka je irin ƙananun fim ɗin nan, ka fahimce ni, ƙananun producer za su je su tara mata. Ita kuma hankalinta abin da ya kai ta, so take ta je ta tadda Gabon, ko ta tadda Fati Washa, ko ta tadda Nafisa.
A wurin location
Ta yarda cewa sai ta yi wahala za ta samu wannan gaɓai.
Su kuma su yi amfani da wannan
Su kuma amfani za su yi da wannan damar, saboda kawai ta ce tana son fim. Sai ta zo ta yi ni ko a scene ɗaya ko a scene 10, duk sai ta yi. Sai ka ga abincin da za a ba ta ma ta ci babu.
To akwai masu irin wannan ɗabi'a a yanzu haka.
Eh, bare uwa uba kuma a ce ta gama kuɗin mashin ɗin da za ta koma inda ta fito ya zama aiki.
To dan Allah dan Annabi ba su shawara.
Shawararsu shine
Dan suna kallon mu a wannan shirin.
Eh, shawararsu shine su ji tsoron Allah.
Ba su
Kawai.
Su matan fa nake magana.
Su mata, shawarar da zan ba su, ka fahimce ni, ai ba za su ji ba.
A ba su dai.
Eh, zan ba su. Ai kullum muna haɗuwa da su baka da baka ko a gurin aikin. In suna gaya ma matsalolin, dole kai a aljihunka za ka ɗauka ma ka sallame su su tafi. Ka haƙura da naka haƙƙin ka ba su.
Saboda tausayi.
Dan dai kawai tausayi, Alhaji. Ka fahimce ni? Tausayi. Ka gane? Wanda cewa a mu'amalar da ake yi, wallahi wallahi na rantse maka da Allah, akwai wadda ta shigo fim ɗin kawai don ta ci da iyayenta, ta taimaki iyayenta. Ba ta da niyyar fasikanci ko yin bariki. Ka gane?
Na gane.
Amma abin da yake faruwa, ka fahimce ni, ga manyan ƙasanmu, ka fahimce, su dinga amfani da wasu daga cikinmu, ka fahimce ni, suna ba su kuɗaɗen da ba su taɓa riƙewa ba. Da zummar ko su sa kati, su turo musu hoton wata su ce muna son wannan, ya za a yi, aurenta nake son in yi, ka juya masa tunani, ka juya masa tunani. Wani ya sani ba auren za a yi ba, wani ya sani kawalci ya yi, wani bai sani ba.
Wannan dai yana daga cikin ƙalubalen cikin wannan masana'anta.
Ba ƙarama ba ƙarami ba, Alhaji, ba ƙarami ba, Alhaji, ba ƙarami ba. Ita ce babbar masifa da tashin hankali. Shine a duk lokacin majority duka 'yan fim gaba ɗaya, ina ɗaya daga ciki, wanda misali irina suna da yawa, wanda mun yadda mu fito mu nema wa yara na biredi da kuɗin makaranta da abin da za a ci a rufa kai asiri.
Asiri, eh.
Ina fata ka fahimce ni.
Fahimta, eh.
Idan misali so nake in yi maɗuɗan kuɗi na a zo a gani, ka fahimce ni, sai in ci amanar masana'antar.
Ka san
Menene cin amanar masana'antar? Shine misali a ce in je in sayar da masana'antar, zan iya sayar da ita. Baka tambaye ni ta ina zan sayar da ita ba.
Ko ka jawo mata wani abu.
In jawo mata wani abin magana. Ina fata ka fahimce ni.
Fahimta.
Kaga da wanda bai ji ba, da wanda babu ruwansa, da wanda dukka na cutar da su, Allah ba zai bari ba.
Ta shafe shi.
Wanda na san cewa akwai waɗanda tsakaninsu da Allah suke masana'antar, sun mai da hankali don neman halak malak, su ci da iyayensu da 'ya'yansu duk halak malak.
Halak,
Dan me yasa za ka yi musu kuɗin goro? Shi yasa na fi so duk lokacin da mutanen gari za su yi hukunci, su ce wasu kamar yanda yanzu a unguwarku da unguwarmu, dukkaninmu Da ake haifar yara yara a gidan aure ko ba 'ya'yan aure ba ne, wadda matar aure za ta fita je ta bariki ta ɗauko cikin waje ta kawo gidan a haifa.
Su daina cewa Ki shiru.
Da wadda matan aure za su yi auren kisan wuta, su zo suna ji suna gani, sun san kisan wuta ne aka yi shi a unguwarku. Ire-iren irin wannan ka ɗauko su babban matan aure da suke shaye-shaye ko suke neman mata 'yan uwansu, duk ba 'yan fim ba ne, ba su da wata alaƙa da fim.
Na gane.
Amma duk lissafin mutane baya kawowa hakan. Anguwarku zai ga katon gida ko gida ko waye, duk irin haka na faruwa, ko budurwa ta je ta ciki a waje, duk ba za ka ji wannan ba. Amma yau ina gaya maka, a ce yar fim ta yi kaza, ke gari ɗan duk yan fim yan iska ne, duk yan fim yan kaza ne, duk yan fim. Ni rashin adalcin da nake gani kenan. Gamma ji tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Wacce da take sana'ar fim yar iska ce, amma in kana da hujjarka, ba matsalar ka bace dan ka ganta da rusheshiyar mota, ba matsalar ka bace dan ka ganta da babbar waya, duk ba matsalar ka bace.
Da akwai kasuwanci mutum yana
Ba abin da baka yi dan ka samu kuɗi na halak malak, wanda kuma ba iskancin kai ba.
Sosai ma kuwa.
Domin Allah ya yi kowa da arzikinsa. Za ka haifi ɗa ya zo ya fika da abubuwa da yawa. Za ka riƙe almajiri ya zo ya fika karatu da yawa. Haka abin yake. Haka mu ma a fim ɗin za mu reni mutane kuma su zo su fi mu da yawa. Yanda kai musu rena na tsakani da Allah, ka ba su shawarwari tsakaninka da Allah, haka in sun fika za su dinga waigo ka a matsayin uba, a matsayin ka na mai ba su shawara ta gari.
Yadda kai dai haka
Idan kai musu riƙon su kai na kashi, ka cutar da su.
Ko waige ko waiga.
Ko kallon ka ba za su yi ba. To wannan shi ke faruwa a mu'amala ta rayuwar Kannywood da rayuwar kamfani da rayuwar asibiti da rayuwar makarantunmu da ake abubuwa bila adadin.
Shine ma kamar yadda kai magana akan wannan su matan da suka, dan ina da interest sosai akan wannan yanayi na matan da kake cewa suna tsintar kansu a matsaloli da kuma wahalhalu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, da cewar ba wasu suna da kyakkyawan niyya, wasu kuma takura ce ko wani abu dai haka da wata buƙata ce dai gidansu da su.
Wasu kuma
Amma shine yake so mu dan ƙara ƙaimi ko mu dan ƙara wasu bayanai.
Na'am.
Misali kamar dangane da shawarar, ka ce ba sa jin shawarar, amma ina so ya zamanto sun kalle mu kuma sun ji wannan shawara tunda mun tsallake.
Abinda isa, ka fahimce ni, na ce musu ba sa jin shawara, mata da yawa in suka haɗu ko in muka zo muka haɗu, ana so in yi fim na, sun ce me yasa? Ka gane? Wata in ta faɗi dalilanta, sai ga dalilan ba komai bane. Sai in tambaye ta Eh, sai in ce me isa ba za ki koma makaranta ba?
Za ta iya haƙura ta danne.
Ta ce babu hali. Me isa ba za ki aure ba ko ki koma gidan mijinki ko kaza? Ita ka maka wani tawilin ta da ya shafe ta dan ka tausaya mata, ka ba ta dama.
Na gane.
Ina fata ka fahimce ni. Wanda wallahi wallahi na gaya ma, a kashi 100, ka fahimce ni, kashi 80 za su taɓa gaya ma gaskiya ba. Wata ma sunanta na gaskiya ba za ta gaya ma ba, ina gaya maka.
Na gane.
Amma in suka ɗauka za su zo maka da labari tiryan tiryan. Kuma in suka tashi, in ka ce ina she na ga shaidar mahaifanki, za su kira maka mutum, amma haɗa baki suka yi.
Irin da yadda kuka haɗa baki a wajen.
Allah ma za a ɗauko baban bogi, uwar bogi, duk a haɗa ka da su a waya. In kuma ka tashi ka ce za ka tafi garin su da lambar wayar da za ka, duk ba za ka samu ba.
Ka kuma ba kuma kai ba wani ba gwamnati ba.
Kai ba gwamnati ba, to ai ba
kawai dai kawai ƙyale ta kawai go.
Har kullum bana mantawa da nace ma suna canja suna. Ko ta yarinya ta taɓa zuwa daga Zaria. Goyo ne a bayanta, goyo.
Goyo dai na san goyo. Eh.
Ta zo ofis ɗinmu da goyo. Nace inna lillahi wa inna ilaihi
Inna ilaihi raji'un. Ai ko ai ya zama inna lillahi.
Kuma yau kuma har da mai jego a harkar nan.
Harkar nan.
To, biyan Allah, da me kika zo? Ta zo ce fim ne ta ne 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 ne. Ce baiwar Allah, kin zo yin fim kuma har da goyo, wannan yaron ina kika samo shi? Yace haka ta yayi ijabin sa, ba yaro bane, ina irin yar bebi, yar tsana.
Toy.
Toy babba.
Babba, eh.
Ita ta goya. Nace baiwa Allah, me hikimar hakan? Hikimar ta guda biyu ne. Na farko wai shine idan ko da 'yan fashi sun tare ta a hanya, za a tausaya mata, ita mata aure ce.
Na biyu, daga gidan da ta fito, gidan mijinta, za a ce unguwa za ta ba nisa za ta yi ba.
Sai ta gangaro.
Sai ta gangaro sai birnin Kano.
Ko sai kuka karɓe ta? Ko kuma
Shikenan. Ai ina baka labari. Da ta gaya min wannan dalilai nata. Ce, eh, gaskiya ne. Tun da kanan ta yi haka, sai na ce to wannan duk abin da za ta zo ta faɗa ƙarya take yi. Shikenan, ina jin ta. Suna fa, sai ta gaya min wani suna. Na manta sunan da ta gaya min. Ka fahimce ni?
Na jin ka.
Na ce a to yayi, sannu sannu sannu.
Ya hanya.
Sai na ce to a tsarin yadda ake yin fim, kafin a shiga fim za a sayi rijista, sai kin sayi form, an miki rijista. Sannan kika sayi form, za a baki ki cike, ki kai wa mahaifanki, duk wani wanda ya kamata. Sannan a zo a yi miki interview, a kira iyayenki, inda hali ma a tashi mutum ɗaya ko mace ɗaya ko namiji sai su sami iyayenki magana. Ta ce duk ta yarda. Aka cike mata form, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi duk abin da ta haɗa mu da su da iyayen boge ta haɗa mu. Ta zo sai ta zama 'yar kamfani.
Tunda an gama duk kun yi duk matakin da ya kamata a ce kun yi.
Duk abin da duk Matakin da aka yi mata da wanda muka haɗa su da ita duk ta kai ta wasu gida a nan Unguwa Uku. Ka fahimce ni? Ashe gidan unguwa gidan maza ne. Ba mama, ba masu aure a gidan ta kai su. Aka ce a kai ta kai wata mata a zuwan ita ce babar ta zan kaza da kaza, duk aka yi komai.
Shikenan aka gama.
Aka dawo har da wani tsoho shine babanta kaza, alhamdulillah. Ya to shikenan. Tunda ba iya ta yi ba, bata saba ba, a hankali ta dinga samun dama tana shigowa ofis, ana tattaunawa, ana koya mata ga yanda abu yake.
In aiki ya tashi kuma sai a je a yi.
Mun fito wata rana ya ta kira ni a waya. Ya ce, "Oga." Na ce, "Na'am." "Yau ba zan zo ofis da wuri ba saboda zan je wani aiki." Na ce, "Ah, an fara kiran ki aiki?" Ta ce, "Eh, wata ƙawata ta ce min hanya." Na ce, "To Allah ya bada sa'a." Shikenan ta tafi. Ina zaune bayan azahar a ofis, sai ga wasu mutane mutum uku suka zo, wani mai gemu haka, dattijo. Ina zuwa muka gaisa, "Salamu alaikum, salamu alaikum," da ɗan sanda da mijinta suka zo. Sannan kusan ashe tun safe suka zo suna ta yawo.
Yawo ne da
Duk inda aka san ofis ɗin fim ne sai a tafi da hotonta. Har Allah ya kasu gurin. Suka zo da hotonta, na kalla, na kalla, na kalla, na ce wannan yarinyar Murja ce. Ai cin Murja.
Eh, tunda ta sunanta ku kai a Murja ta ce maka kuma
Murja ta ce ma. Sai uban ya ce, "Murja ta ce ma sunanta?" Na ce, "Eh." Sai ce, "To kaga mijinta na." Na ce, "Allah sarki. Sannu malam." Ya ce, "Yawwa, sannu."
A ya ce a ce mai sannu.
Eh, sai ya fara yunƙuri kamar zai kumburi. Yan fim sun ɗauke masa mata, sun mabba daidai ba. Zai hayaniya. Shi na ce, "To kai da kake wannan hayaniya, ai wannan hayaniya ba za ta sa ka same ta ba. Tunda babu wani ɗan fim da ya je ya ɗauko ta a gidansu, ita ta kawo kanta." Na ce ka bi a hankali, ka bi a hankali, bincike ne zai gano maka inda matarka take, kuma bincike ne shi zai gano waye ba ta shawara, bincike ne zai gano waye ɗauko ta, bincike ne zai bayar waye ya kira ta.
Wani mataki?
Tunda kana tare da hukuma, me na ɗaga wuya, me na hankalin wuya? Da ka zo nan ba ganin ta kai ba, amma na ce maka na san ta, wannan Murja ce.
Inda akwai wani abu zan iya cewa ban san ta ba ma ne.
Kuma ku a gurin ku ba sunanta Murja ba. Kuma da gani na ce na san ta, sunanta Murja, kuka ce ba sunanta Murja ba, baban ya faɗi sunanta, shi ma ya faɗi sunanta. Saboda haka sai baban sai ya ce, "Dan Allah, me ya kamata kai, wani irin taimako za ka yi mana?"
Shikenan abin da ya kamata.
Ka ji magana ta gaskiya. Ina ɗauki waya, kyari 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 kyari. "Murja, kina ina?" Ki gani nan a wajejen Sabon Garin nan muna aiki. Na ce, "Dan Allah, in ba za ki damu ba, zo maza maza, za ku yi wani scene, za ku yi wani scene yanzu ake buƙata." Na ce akwai ki, kina nan za ki iya. "Allah oga?" Na ce, "Allah, can kun fara?" Zai ba a fara ba yin. To maza ki zo ki yi anan, ki ci riba biyu, ki koma can. Ta ce to.
Turƙa shi.
Allah ina gaya maka. Kafin zuwan da ta yi ofis, ko gyale babu, ta yi irin kitson nan na Sabon Gari har nan, ga kwalliya, ga an sa farce, ga eyelash
Shi ne ba shi dai ba shi haka, eh.
Billahi lazi ina gaya ma ɗan uwa, tana shigo kan tsaye ta danno ofis ɗin, tana dannowa ga babanta yanda kake zaunen nan haka.
Ga babanta ga.
Eh, ya ta sai ta bi katanga su ta bi gini lalalalalalala ya ce ƙasa.
Wallahi wallahi baban sai ya sa kuka.
Dole.
Allah mai nema ka jarrabe ni da wannan yarinya. Muka koma kuma ba shi haƙuri. Sai ta ga mijinta ta bar 'ya'yanta a gida, wajen 'ya'yansa huɗu kaza kaza. Na ce duk yanzu dai wannan tone-tone ba a nan Abinda kawai nake so da ku, tun daga ta Allah ya kawo ta, ku sa ta a gaba, ku tafi da ita har gida, ku je duk binciken da ya kama ku yi.
Ba a nan zai kamata.
In ta kama ku dawo nan, a dawo nan.
Muna nan mu muna jira.
Muna nan muna jira. Sai uban ya ce ai kafin mu tafi, dan Allah dan Annabi, me zai hana a kira 'yan Hizba su yi mata bulala?
Ayya.
Sai na ce eh, duk za a iya, amma abu mafi a'ala, ga ɗan sanda, ga mijinta, ga babanta, duk wanda zai hukunci bayan ku ne. Su 'yan Hizba da sun kama ta a wani guri ne, to fa mun je can. Samma tun da ba mu je can ɗin ba, kai da kanka yanzu zan iya kwatanta muku, ko ma in kai ku har ofis ɗin Hizban, haɗa ku ga kama ga mahaifinta, ga mijinta, ga ka, sai su hukunta muku ita gwargwadon iko.
Amma mu ba mu da wani.
Eh, amma ina ba da shawara in zai yiwu, wannan yarinya tunda ka ce a Zaria bata isa ta fito a haka ba, hijabi ne tunda kwakwalta har Ina sharar ka ganta kuma a haka.
ƙasa.
To abinda nake ganin zamu a karfa kallawa sai dai ta haɗa da addu'a.
Addu'a.
Allah ya kintsa maka ita yanda kake so. Eh, jarrabawa ce, sai dai ayi haƙuri. Eh, kowa Ubangiji yakan fitar mar da zakka daidai da gwargwadon abin da yi.
To kaga wannan labarin wani labari ne wanda ya gaba ɗaya ni da nake saurara da kuma na san masu kallo su kansu za su ji cewa ga wani labari wanda duk irin wasu tambaya da ake yi, to ga dai amsoshin su nan. Wanda kuma da kake maganar cewar shawara idan za ka bayar ma ba su ji ko kuma da sauransu, kawai dai za mu ɗauka cewa kawai in dai mutum ya ƙudiri abu a cikin zuciyarsa, musamman su mata, to dole dai sai sun aiwatar.
Wallahi sun aiwatar.
Sai mu haɗa da mu ma sai mu yi addu'a mu ce to Allah Ubangiji ya haɗa kowa, ko in ce mai rabon za a iya cewa ko Allah haɗa kowa da rabansa, saboda kowa rabansa yake samu.
Eh, Fahimta ce ba sa yi. Ka fahimce ni? Kowa da rabon shi. In ka ce wance baki dace ma da fim ɗin ba, ko ma ke kaza, ya kamar bakin ciki kake mata, za ta rasa LKG, LKG take wata mota GLK da kaza da kaza da kaza da kaza. You know? Wallahi dan uwa, akwai mata da suke zuwa kawai su shiga fim ne don su samu license a ce yar fim ce.
Amma a fakaice
Amma kuma abin da nake so ta fahimta, tana ji na, ta ji tsoron Allah, ta tuna cewa akwai da yawa waɗanda ba sa yin bariki, wanda in ita barikin ne ya kawo ta, ta ci amanar su, kuma Allah ba zai bari ba ta ɓata musu suna. Haka su ma manyan mu su ji tsoron Allah, dukkaninmu za mu mutu mu da Allah. Mutum ba shi da wuta, ba shi da aljanna, shari'a duk ta Allah ce. Amma yana da kyau mu tuna muna da 'ya'ya da jikoki da surukai sauransu. Yanda ba mu shiga mun ɓata maka harkokinka na kasuwanci ba, ko na neman kuɗi, ko na koyarwa, ko na komi, muna roƙonka alfarma. In dai haka zaka shigo da zimmar cewa ka zo ka lalata mana al'umma ko ka lalata masana'antar da wata manufarka, muna roƙonka arziki da alfarma. Ka fahimce ni? Idan irin wa'annan kake nema, akwai su dama sun ware kansu, sun killace kansu, sun ce su wannan harkar suke so su yi, to ku tafi can.
Shikenan. Ah, Lukan Sila, akwai abin da kafin mu karkare shirin, akwai wani abu da zaka ɗauraye da shi cikin 'yan mintuna ko 'yan sakanni haka ne, ɗan daƙiƙoƙi, ko ka ɗan ɗauraye misali, sai mu sallama da
Ɗaurewar da zan yi kawai da tuni da zan yi ga al'ummar mu shine ina kira da gwamnati. Gwamnati uwar kowa ce. Idan har tana son masana'antar fim ta girgize ta zauna da ƙafafunta, dole doliya sai ta shigo. Ba wai empowerment ne kaɗai zai kawo masana'antar ta zauna, a'a. Mai girma gwamna, kana da kyakkyawar halaƙa da mutane, kuma a cikin gwamnonin duk da aka yi a Kano, kana ɗaya daga cikin gwamna mai tausayi, mai haba-haba, mai jin koke-koken 'yan adam, wanda ma ba 'yan Kano ba, ka shiga lamarinsu, ka taimake su, ka ɗora su a layi. Ina kira gare ka a ɗauki maɗuɗan kuɗi masu yawan gaske yanda ake tura kowace ministry ministry, to a tura a ma'aikata ta tace fina-finai. Ita kuma ma'aikata ta tace fina-finai, ita kuma ta dinga ɗauko marubuta suna rubuta labari da directors da producers. Aƙalla ba a ƙasar ba, a ce a wata An samu daraktoci sama da 10 suna aikin sansu. An samu producer yana producing fim ɗin sansu, aƙalla mutum 10. Jarumai ku aƙalla in dai fim 10 ne za a yi a wata, aƙalla jaruman da ke cikin masana'antar fim za a ci galabar su. Kowa ya kasance cikin aiki. Za a girmama hukumar, a girmama gwamnati, domin gwamnati ta ba da aiki. Saboda haka duk abin da ka zo da shi za ka yi, daman script ne na gwamnati. Yadda ta kawo masananta, ta kawo malamai, suka tantance, aka duba, aka yi. Sannan kuma duk jarumin da za a yi, hukumar tace fina-finai za ta biya shi ya zo ya mata aiki. To kaga za a ci gaba, gwamnati ta ba wa mutane aikin yi. Ko babu wani producer da zai ɗauko labari ko na ƙauyensu ko na garinsu ko da ya saba wa addini da al'ada ya zo ya ce zai yi don kuɗinsa ne, babu wannan zancen. Amma ina roƙon gwamnati ta daure ta shiga lamarin, shigar ta lamarin jari nata ne, fawa ta ce, komai nata ne. To sai a samu daidaito da al'amura su tafi yanda ya kamata bisa kariya ta addinin Musulunci da kuma kare al'adunmu domin tafiya yanda ya kamata. Amma in dai za a bar mutanenmu suna kowa zai zo da jarinsa ya rubuto abin da yake so, shi yasa zaka ji ana ta kare kaini, aka yi dace ko aka yi rashin dace, aka samu wani akasin kalma ko akasin shiga ko akasin zance, sai ga cace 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 cace, ya ana ta kokowa, ana yan sanda suna bin sa, a kama shi a kai kurkuku, ya saba saɓani na kaza. Daman ita muke buƙata gwamnati ta karɓi harkar ta yi, domin mu 'ya'yanta ne, mu 'yan jiha ne, masoyanta ne. Dukka abubuwan da zai kawo nasarar gwamnati shi muke buƙata, shi muke so. Kuma mu ba mu da wani aiki illa goyon bayan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna jin daɗi inda duk mun fita wajen Kano ake haba-haba da mu. Akwai waɗanda da dama suke koke-koke cewa ina ma a Kano suke. To muna roƙon gwamnati ta ƙara inganta harkar nan, ta tsaya tsayin daka wajen gudanar da abin da ya kamata, domin a harkar fa ana samun kuɗi. Mai girma gwamna, ana samun kuɗi sosai, kuma za a samu madogara sosai, kuma za a taimaki al'umma da yawa. Da tsofaffinmu duk ga su nan, wasu sun rakwakwabe a gida ba lafiya, sai producer sai ya yi ra'ayi, sai ya ga dama, sai ya kaza. To muna roƙon gwamnati ta shiga ita ma ta dinga yin fim, ko abin da ya shafi ci gaban gwamnati ne a dinga yi, domin al'umma mu samu abin dogaro da kai, samu aikin yi don taimakon kai da kai.
To masu kallon mu, kamar yadda gani a shirin namu ya gangaro kuma sai zafi. Amma ba zafi ba, wala Allah idan hali yayi za ku iya jin mu da masu ruwa da tsaki a ɓangaren gwamnati akan abubuwan da suka shafi wannan masana'anta ta Kannywood, domin mu samu mu yi balancing, tunda har wannan haka ya kamata ya zama. Su ma sai mu shigo da su wannan guri domin mu ga wani irin amsa ko kuma martani suka baiwa wannan koke na shi.
Baya ga haka kuma, kafin ma ka ɗauko wakilin gwamnati, duk gwamnatin da za a kafa a Najeriya da ɗan fim ake kafa ta. Wala Allah mawaƙi, wala Allah mai shirya fim, sai sun shiga sun ba da gudunmawa. To dan irin wannan gudunmawar da aka ba da, dan irin wannan gudunmawar da aka ba da muke so gwamnati ta tsaya tsayin daka ta sa jari a dinga yin fim ɗin tana biyan mu. Ba wai kawai da shi an je an gama kamfen da mu a zo a watse, wani ya tsira da SA, wani SSSA, wani ya tsira da mashin, wani ya tsira kaza. A'a, cin dare ɗaya kumburin ciki. A zauna a sa jarin wanda za mu shekara 4 kowa yana zuwa ya aiki duk wata, kowa yana amfana, kowa yana amfana. Mai girma gwamna, ya fi.
To shikenan, haka da muka ambata, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokacin. A madadin ita ƙungiyar Kundin Muryar Mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin a koda yaushe, ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin, ko in ce shugaban ƙungiyar, Yunusa Muhammad Gaya, Makaman Bauren Gaya. Kuma a madadin wanda muka kasance tare da shi, wato baƙon namu Dalhatu Musa Dakata, wanda aka fi sani da Ɗanɗano, ko kuma Malam Nuhu Kansila, sai kuma waɗanda suka kasance a bayan kyamara wanda kuma suka ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri. Sai mu yi sallama da masu
Masu kallon mu, muna godiya ko mun gode da zama da kuka kalle mu a waɗannan 'yan daƙiƙun lokaci. Muna fata Allah ya ƙara ba mu iko mu haɗu a wani lokacin insha Allah.
To sunana
wannan ƙungiya fatan alkhairi.
To sunana Kabiru Art, wanda nake shirya wannan shiri kuma muke gabatarwa, da kuma sauran masu gabatarwa, tunda ba ni kaɗai nake gabatarwa. Nake ce muku bi salam, sai mun haɗu a wani lokaci.